أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine maganin zafin zuciya. Wanda ya zamanto cewa yana da zafin zuciya, ko ɗanka ne, ko ‘yarka ce, ko mijinki ne, ko matanka ne, insha Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Insha Allah, Allah Ubangiji sai sassauta wa zuciya din, zuciyan sai samu sassauci daga wannan zafin zuciyan da yake fama da shi. Domin wasu mutane sai ka ga ɗanka kullum sai an kawo maka karansa, ina fata an gane, ko yarka kullum sai an kawo maka karanta, kuma mijinki ko da yaushe magana kaɗan sai ka ga ya hau sama, fushi, ya yi ta bala'i a cikin gida. Ki yi ƙoƙari ki yi masa wannan aikin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah bani zai cire masa wannan zafin zuciyar. Dukkanin abin da ya shafi zafin zuciya, da Allah ga magani na kawo maku. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kara manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta wannan rubutun ake yi kafa 41. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana rubuta kafa 41, kafa 41. Idan aka gama yin wannan rubutun, sai a samu ruwan sanyi, ruwan da yake aka cire shi daga cikin fridge da ya yi sanyi sosai, ruwan sanyi sosai, da shi ne za a wanke wannan rubutun. Idan aka gama wanke shi, sannan sai ka samu garwashi guda uku, sai ka cilla shi a cikin wannan rubutun ya yi shuɗin nan. Idan ya gama kashe, idan ya gama mutuwa, sai a cire wannan garwashin, sai a ba wanda yake da wannan zafin zuciya din, sai a ba shi sai ya sha. Ina fatan gane. Haka ake yi tsohon kwana 7, tsohon kwana 7 haka ake yi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji sai ya cire masa wannan zafin zuciyan da yake fama da shi. Wannan sirrin mujarrabin ne. Duk wanda in dai wani ka yi mana fama da zafin zuciya, zafin rai, da Allah ka yi masa wannan sirrin, insha Allah, insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah sai ya raba shi da shi. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a lambar wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.